الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Salatu wassalamu ala rasulillah. Farko na gode wa Allah mai sammai da ƙasai da duk abin da yake tsakaninsu da kuma abin da yake ƙarƙashin ƙasa. Ni nan na muku gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Muhammad Sani Adamutal daga University of Jos. Ni malami ne a nan makarantar University ta Jos. Ina tsaye ne a nan na wakiltan Dr. Patrick Dakum. Shi Dr. Patrick Dakum ba sabon mutum ba ne, ba baƙo ba ne a wannan ƙungiyar. Tun da shekara da ta wuce ma na zo nan na yi representing nashi. Wannan shine zuwa na na biyu a nan ina representing ɗin shi Dr. Patrick Dakum. Shi Dr. Patrick Dakum wato mutum ne gaskiya wanda ya san muhimmancin ilimi, wato medical doctor ne. Tun da Allah ya yi shi bai taɓa barin makaranta ba. A yanzu nan ma malami ne a makaranta a University ta Maryland a United States. Amma ya zo ya zauna ya yi tunani, saboda dama shi mutum ne mai taimakawa ilimi, musamman ilimi, saboda mutanen da ya taimaka musu a kan hanyar scholarship wallahi ba su da iyaka. Ko ni nan ɗaya ne daga cikin wanda ya taimakawa. A lokacin da nake neman PhD na a ABU Zaria, mutumin ya taimaka mun sosai har na samu na gama wannan karatu. Saboda haka a gaskiyar magana, duk inda ya ji, kuma banda yanzu ya gina block of classrooms a wurare da yawa a wannan jihar. Ya yi wannan aikin saboda ya san mahimmancin ilimi. A gaskiya ilimi, wannan taro wato abu ne, taro ne wanda yake da mahimmanci, tunda gaskiya in ba ilimi ba abin da za a iya yi. Da ilimi muka tashi, da ilimi muke girma, da ilimi muke cin abinci, da ilimi muke bacci, da ilimi muke komai. Zan tuna akwai wani babban wata shugaban ƙasa, wato ta South Africa, Nelson Mandela, da ya ce in kana son kai wato ka rusa da al'umma, ba sai ka yi amfani da bom da su bindiga ba. Ya ce ka yi denying, ka hana wannan al'umma ko wannan ƙasar ilimi, to wannan kawai ka gama rushe wannan ƙasar ko ka gama rushe wannan al'ummar. Ni almajiri ne, amma nakan ji a wa'azi malamai na suna faɗa cewa Allah ya faɗa Alƙur'ani cewa wa man yakhsha Allahu ulama wa man to inna ma yakhsha Allahu ulama. To dama na ce ka san za ka yi magana a nan ya ka yi ta, saboda akwai malamai na nan. To ya nuna mahimmancin ilimi. Masu tsoron Allah masu ilimi ne. To bayan da za a yi mu wasa da ilimi. Gaskiya ni na tsaya nan saboda shi Patrick Dakum, in dai magana ilimi ne, wallahi yana kan gaba akan cewa yana da abubuwa da za a zo a zauna a yi da ƙungiya a ga cewa an ci gaba, an ci nasara akan wannan aiki da ƙungiya ta ɗauka. Ya ce roƙi Allah, Allah ya ƙara ma shi Fadilatul Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ƙara ma daraja, Allah ya ƙara masa ilimi, Allah ya ƙara masa lafiya, da kuma sauran makaraban shi. Ya ce su ma Musu godiya, roƙi Allah, Allah ya taimake su, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya kuma ƙara musu shugabanci. Saboda haka ya aiko ni da shi gudunmawar shi, ya ce ba da 100,000, ga ta nan. Masha Allah. To, ina roƙon Allah, Allah ya sa musu albarka, Allah sa su yi amfani ga ilimi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.